أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ko abin da ka sa, wannan shirme ne, ana kiransu masu kammala rayuwa ne. Hakikanin guzuri, wata zawwado fa inna khairaz zadi taqwa. Wannan shirme magana. Wattaqun ya ulul albab. Yan uwa masu girma, magana ta akan hadarin harshe ne. Daga cikin matsalar harshe wato ghiba. Na taba faɗi a wata munasaba, wani basarake ya ce da wani mutum bafade, kai je ka ka min abin da fi komai daɗi a kasuwa. Wannan bafade da ya je sai ya kwaso mu basarake harsuna na shanu ya jibge mai. Ya ce me yake nufi? Na ce ka je ka sayo min abin da ya fi komai daɗi, ka kwaso min harsuna na dabbobi? Ya danna fishin shi. Bayan kwana biyu ya ce kai zo, shi dai wannan mutumin, je ka sayo min abin da ya fi komai muni a kasuwa. Ya sake jibgo masa harsuna. Ya ce wallahi sai ka yi bayani, me kake nufi? Ya ce ai abin da ya fi komai daɗi babu irin harshe in ya daɗaɗa, domin da harshe ake shiga aljanna da kalmar shahada. Ka ji hikimata, tun da cewa kai in jin siyo maka, ka bar min zaɓi, na kwaso maka harshe saboda in ya munana ba abin da fi shi muni. Harshe ka iya tada gari, kunna wutan fitina. Me ya kai Fir'auna wuta? Harshe. Dan ya ce faqala ana rabbukumul a'la. Ashe in daɗi ne ba abin da ya fi shi in ya daɗi, in mutu kenan harshe kenan. Kenan wannan gaba da kake gani, kuffa alaika hada. Ghiba, yi da mutane da ɗan uwan ghiba, annamimanci da gulma na daga cikin miyagun abubuwa da ke bakanta mutum rakon na aikiyar lahira. Allah ka tsare muka kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin aya mai lamba 12, sura mai lamba 40, daidai muhallin aya, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su dinga yi da sashi. Ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi yana macece? Ai ba za ku so haka ba. Me yi da mutane kamar ɗan uwansa ne gawa, ya ɗauki wuƙa yanka yana ci, shine giba. Haka Allah ta'ala ya ce ya zama cannibal, ya zamanto ɗan uwanka ya mutu ka iya cin naman shi. Sai ce fakari tumu wattaqullah inna tawwabur rahim. Suratul Hujurat aya mai lamba 12. Sai dai wannan musiba ta ghiba ta shiga cikin mu da yawa, har cikin sahun ɗaliban ilimi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ji ta da daɗin yi, da daɗi kana son ka sa bakinka. To giba sharri ce, haɗari ce, musiba ce. Kuma ainihin kafaran wanda kai da shi, ka nema masa gafara. Ai ƙwarai, idan ka san ka faɗa cikin giba kai da wani, to ka ce Allah gafarta mai. Sai dai ba lasisi ba ne gare ka kai kuma. In ka mai da wannan lasisi ana da magani, sai Allah ya ƙi karɓa. Kuma misali kiyama sai ku yi shari'a, ran da baka da kuɗin da zaka bayar. Allah ka rufe asirin mu, ka kare mu ya rabbal alamin. Yan uwa masu girma, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Kitabul Adabi, babu ma yukrahu min haka babin da ke magana kan abin da aka kyamata na annamimanci, hadisi mai lamba 6,000 da kuma 50 da ainihin biyar. Haka Muslim ya fito na hadisi shi ma cikin Kitabul Iman, babu ghilazai ta'lim namima. Dukkaninsu hadisin an samo daga Abu Hurairata, Allah ya kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai ce ko kun san mecece riba? Yana tambaya, kun san mecece riba? Sai suka ce Allah da manzo suka fi kowa sani. Sai manzon Allah ya ce riba yi da wani, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. Nan bai ce a bayan idanun shi ba, amma da yake an ce riba ne a ɓoye yake, la'alla in yana wurin za ka ji shayin faɗin wannan kalma ta tonon silili. Sai wani ce to ya manzon Allah sallallahu alaihi, idan abin da na faɗa game da ɗan uwana in yana yi fa? Sai ce in ya tabbata yana yi, ka yi riba duk da haka.
Ballantana kuma baya yi, to ka yi masa buhutu, kai masa ƙage, kai masa ƙarya, ka ci naman shi, ba ka da mafita sai ya fi maka, ko ku tsaya gaban Allah in kiyama ta tsaya. Firka shi mun fada cikin wannan hali da yawa cikinmu, kuma girman kai sai ya hana mu ai neman afuwa ɗin. Kaga bala'i goma da goma, ka fada cikin wahala kuma za ka mutu, kuma Allah zai tambaye ka. Sai ka nemi afuwa tun da ƙarya kai. In ya zamanto ba haka ba ne, in ma yana yin ka faɗa, annabi ce kayi ghiba, ballantana baya yi. Wannan hadisi kun ji shi kenan. Wani hadisin kuma wanda aka samu daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce da Huzaifa, ana zaune da shi ne, sai aka ce ya Huzaifa, kaga wannan mutumin da ke gabanka yakan ɗauki gulma na mutane ya kai masarakuna. An ce a lokacin shi mutumin aikinsa yana rubuta taqarir, report, ya kai masa Sayyidina Uthman dan Affan. Ai a masallaci ga abin da aka ce, a wurin karatu ga abin da aka ce maka yallaɓai ko excellency ko misali. Sai Huzaifa ya ce na ji annabi kuwa ya ce la yadkhulul jannata qattatun alhadith. Wallahi annamimi ba shi ba shiga aljanna. Ya kai mai zuwa ka ringa ɗaukan maganan mutane ka kai masu mulki don samun taro da ficika da kobo na koko da ƙosai, ka zama annamimi algungumi mai ɓata tsakanin al'umma. Ga makomarka. Ya bambanta da wanda zai kai rahoto ana ɓanna a zo a gyara. Za mu ji wannan abubuwa shida ba riba ba ne, za mu ji su. Amma wannan magana kenan duk wanda aikinsa ne kai rahoto, ya yi bayani, ai an yi kaza, a huɗu ba an ce kaza, shi aikin shi kenan. Ba sallar bace ta kawo shi, a'a munafinci ne ya kawo shi, da kunikanci da annamimanci. Ka ɓata lahirarka dan duniyar wani wanda ba zai ma komai ba. Ƙarƙari ya baka na koko da kosai, gobe ya kore ka da aikin. Me kuma za ka to misali, Allah ka kiyashe mu da mu yi hasarar lahira dan duniyar wani wanda ma bai san ka ba. Allah ka tsare mu da haka. Za mu ji inda aikin jami'in tsaro yake da dalili, wannan ba riba ba ne in akwai maslaha rajiha. Amma ka zamanto algungumi mai yaɗa kunji-kunji da guntsu fesa, to wannan halaka ce. Da riba da annamanci haka suke. Kun ji wannan hadisi na Huzaifa, Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin wato inda na faɗa a baya. Hadisin da na ambata a baya wannan na karanta an yake bayanin mecece riba, na yi kuskuren faɗin lambar. Wannan ita ce wanda ya ruwaito, Muslim ya ruwaito a cikin Kitabul Birri wasila wal Adab, inda ya magana kan haramcin annamimanci, hadisi mai lamba 2500 da kuma 89. To riba kenan, da haɗarinta da sharrinta da annamimanci. Da haka malamai na cewa wanda ya kawo maka riba na wani, ka taka mai birki, ka ce kar kama wannan riba din, akul ka sake, zan yi baran-baran da kai, ni ba a kama wannan. Dan suka ce man nan malaka nan ma alaik, wanda ya maka annamimanci zai je gaba, wanda ya ciro magana gulma ya kawo maka zai ciri taka kai ma wani. Shi yasa ko mu ɗaliban ilimi in ka zo ka ce da ni malam wani ya ce, me za ka ce? Sun ce akul akul, ka ce malam wani ya ce akul. Dan ni ma za ka je ka ce malam wani ya ce, mai da magana ka tambaya, kar ka ce malam wani, tunda ka ce malam ka gamsu da malami ne. Abin da ya faɗa in ba barna ya fito da shi fili ba, kamar a samu ɗaliban ilimi masu yi kira zuwa ga interfaith, a zo a zama ɗaya tsakaninmu da Kirista, a ɗaya ne, a zauna lafiya. Muka ce kai kun cuci kanku da kanku, kun zalunci da'awa ta sunna, sunna ta barranta gabarinku. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun. Allah ya ce shin za mu sanya masu laifi arna kamar musulmi? Alakar zama tare ai daban ai, amma ka zo ka ce aje ayi wa'azi tare, aya ma in ta ci karo da zama lafiya a kauce mata. Abin da kuke faɗa kenan. Mun san a ina aka fara wannan da'awar, mun san Yahudawa ne ke financing wannan tafiyar. To irin wannan masu sanan malamai mabarnata ne, lahum ma'as sunna wala sunna ma'ahum. Ba wannan muke magana ba. Malamai da ke tallata maka Allah ya ce annabi ya ce, mafi haɗarin giba ka taɓa dar da mutuncinsu, ka cuci kanka da kanka.
Har suna cewa naman malamai guba ke gare shi, kasansana ma ka ci zai kashe. Yau da gobe za ka ga sakamakon. To Allah ya kiyashe mu da haka. Abin da ya kamata kowaye mutum in yana da kuskure, je ka bashi hujjoji da dalilai. Gafata malin, kaza ba daidai ba ne. Dalili na nassi da hujja zaka kawo. A lokacin da wasu ka rasa dalili, ba Qur'anin ba hadisi, abin da zai rage to sai giba ku. Tunda fagen da ake kai ba za su iya shigowa fagen ba, to me rage? Sai gulma, sai kunikanci, sai ghiba, sai annamimanci. To Allah ya tsare musulmi gabarin irin wannan. Waɗannan shine ta'arifin ainihin ghiba, wanda sharri ne ana samu a fagen siyasa yau, ana samu a gidan aure yau, ana samu hata a cikin sake na ɗaliban ilimi da malamai. Allah ta'ala ka kare mu, ka tsare mu daga miyagun ayyuka. Baya ga wannan, yan uwa masu albarka, malamai na cewa abubuwa guda shida ba ghiba ba ne. Shi na ta maimaitawa da Larabci, da fata za a haddace. Malamai na cewa الذم ليس بغيبة في ستة: متظلم ومعرف ومحذر ومجاهر فسقا ومستفت ومن طلب الإعانة في منكر. Suka ce abubuwa guda shida ba ghiba ba ne. Ɗaya, mutazallimin, mai kai ƙara an zalunce shi. Alƙali, wani ya zalunce ni, makwabcina ne, kaza kaza. To a lokacin da kake bayanin ya zalunce, ai sukansa kake ai. Suka ce wannan ba ghiba ba ne, domin dole ne a kai ƙara na mazlamiyya. Wannan mutazallimi ke ɗaya kenan. Na biyu, wa mu'arrifin, mai yin kwatance ba ghiba ba ne. Mutumin nan da ya zo maka jiya, mai sifa kaza ɗin nan, mai ɗan jogala kafan nan, mai ido ɗayan nan, wannan dan a gane ne, shine mu'arrifin. Malamai suka ce wannan ba ghiba ba ne, sai dai idan kai ka faɗa ne dan izgilanci. Saboda inda za ka ce kai mai jangala kafa zo, to ka zage shi. Amma idan ta'arifi kake a gane shi, Allah ya san manufa. Muna da Al'amash, ba malami ba? Al'amash, Yahya al-Qattan, ya sunan shi al-Ahwal. Na'am, akwai Al'araj. Wannan ba mushkila ba ne, shine mu'arrifin. Na uku suka ce muhaddirin, da mai gargaɗi ba giba ba ne. Wani don Allah ina so mai kasuwanci da wani, to amma gaskiya ban san amanar shi ba. Sai ka ce a wani ko, to zan gaya ma gaskiya, da yawa sun yi harka da shi ya gudu da kuɗinsu. Wannan ba giba ba ne, tahziri kai kuma ka fita. Dan idan ka ƙyale ya cuta, ka cuce shi. Za mu aura masa yarmu, eh to gaskiya ga yanda yake. Wata mata ta ce ya rasu zan auruwa ne. Ya ce to wani da yake son ki aura mutum biyu ne, ɗaya su'uluki ne, ƙanƙabu su'uluk, ba ya ciyarwa ba girki. Ɗayan kuma in ya ɗaga sanda in ya fara ɗibga, to na dai gaya miki. Kaga wannan tahziri ne, shine wa muhazzirin. Idan kai bayani dan a kauce ma sharri ba ghiba ba ne ya jama'a. Uku kenan. Na huɗu, duk mutumin da ke ma Allah fito na fito a sabo, baya shayin Ubangiji, to ya ba shi da rigar mutunci, ya riga ya keta rigar mutunci. Ku ce mashayin giyan nan, ya ce to ban ji kunyan Allah, ban ji kunyan wa. To kaga wannan ba shi da rigar mutunci. Shine mai bayyana sabon Allah a fili. La ilaha illallah, ka kare mu ka tsare mu. Hudu kenan. Na biyar, wa mustaftin, da mai neman fatawa. Kar makalla ina neman fatawa ne, wani ne na ce da shi kaza a harkar kasuwanci, to sai sayo abu wanda yake jabu, kuma ba haka muka yi da shi ba, to me hukuncin cinikin? Ai ka ce ya sayo jabu, kaga suka ne, amma fatawa kake nema anan wurin misali, wannan ba riba ba ne. Na biyar kenan. Na shida, da wanda ke neman taimakon hukumomi don kawar da munkari a unguwar da yake. Misali ka je hukumar Hizba, to ban na baku labari a gida kaza ana tara karuwai a gidan, ku je ku. Waɗannan ba riba ba ne guda shida. Ina sake maimaita muku. Azzammu ko ka ce alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Allah ƙara mana fahimta. Tsokaci na game da rayuwa ne da muke ciki. Maganar da zan yi musamman akan siyasa ne. Shekaru 42 da suka wuce, 1979, a wannan lokaci Nigeria ta shiga abin da ake kira Jamhuriya ta biyu, the Second Republic. Jam'iyyun da ake da su NPN ne a lokacin, da UPN ta Awolowo misali ta Yarbawa, da NPP ko kuma GNPP daga baya. Haka ne?
Wanda ke mulki a lokacin NPN ne. Abin da nake cewa, a lokacin kana da shugaban ƙasa, kana da mataimakinsa, duk sun koma ga Allah. A lokacin kana da gwamnoni guda 19, 79 har zuwa 87 aka ƙara jihohi guda biyu, Katsina da Akwa. 87 muna da tarihi. To daidai wannan 79 gonan da suke mulki, gwamnoni guda 19, dukkaninsu babu wanda ke raye a yau, duk sun mutu. To me ya saƙon? Ya ku masu mulki, yan uwa masu albarka, kar ku mai da siyasa hanyar rigima tsakaninku da lalata zumunta tsakaninku ta hanyar zage-zage da cin mutuncin juna. Kwanaki ne 'yan kaɗan. Waɗancan gwamnoni 19, jihohin da suke mulki sun fi na kuma girma a lokacin. Duk sun mutu, biyu ne ke raye: gwamnan Niger wanda sarki na a yanzu shi ke raye, da gwamnan tsohuwar Anambra State Nwobodo, su kaɗai ke raye. Nwobodo ta kai a lokacin ana ce shi da glamorous governor saboda shigan da yake. Yanzu ta kansa yake, shekaru suna da sun haushi. Duk gidan gwamnati da ka ce ga tsohon gwamna, tsohon, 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 kai ma za ka zama tsohon an karibin an kalilin. To rigimar me? Ku kuma kiyayi waɗanda ke kusa da ku saboda mukamai su dinga ba goyon baya. Yawanci mangoro ne, in kai jifa da shi kura da tafiya barka. Dan wannan abu nan ake. To ku kiyaye taɓa mutunci na addinin ku. Waɗannan duk sun riga sun tafi kamar da na faɗa. Cikinsu ba sai na gaya muku ba, muna da Abubakar namu Rimi a nan Kano, ya tafi a tsohuwar jihar Kano, ba haka ba ne? Kana da Abubakar Tatari Ali, shi ma Abubakar ne, a tsohuwar Bauchi kafin a yago Gombe, ya tafi. Kana da Abubakar Barde a tsohuwar Gongola. Abubakar duk sun tafi. Na'am, ina suke? Na fara da guda huɗu. Kana da Balarabe Musa a tsohuwar Kaduna kafin a yaga ta Katsina 87. Ga sanan da kana da Jakande a Lagos. Na gaya muku 17 duk suna ƙasa yanzu nan, biyu ne ke raye. Shugaban ƙasan babu shi, mataimakinsa Ekwueme babu shi, Akinloye shugaban jam'iyyar babu shi. Za ka zauna? Zan zauna don mulki ɗin, don isa ɗin? So kuma yi da hankali da wannan jarrabawa da Allah ya muku na mulki. Ku ko malamai, ku dinga gaya musu hakikanin gaskiya. Kada ku bari wani tunanin abin duniya ku koce ma gaskiyar, sai Allah ya wanci kalar da ku. Ba kowa kuka fi ba, ilimin da ya baku amana ne, ku faɗi gaskiyar a yanda ya dace a yanayi mai kyau. Ko kuma talakawa, ku dinga taya su da addu'a, ba kullum tsinuwa da zagi. Zagi shugabanni ba manhajin Ahlus Sunna ba ne. Inda za a jarrabe ka da mulkin da aka ba su, ka sanya za ka yi. Ya kamata mu ƙara sanin wannan. Amma yanda suka tafi duk za mu tafi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan abin lura da na karanta wannan post na ga wannan magana ce ƙwarai da gaske. Duk babu su a yanzu da muke magana din. Kila wani ajalin sa sauka a yanzu nan. Kai, ina ma tunawa, bari gaya muku wannan. Ina dan makaranta a Minjibir Teachers College 1981, boarding school, 81 ba zan manta ba. Aka ce gwamnan Sokoto Shehu Kangiwa ya faɗo daga dokin da yake wasa a filin polo, nan ajalinsa. 81, tsohuwar Sokoto. Zuwa shekara nawa ne yau? Suna ƙasa, sun tafi, za ka tafi. Ina mai hikimar siyasa a arewa? Su Malam Aminu Kano. Ina su Gamji Mazar Ƙwarai? Ina su Tafawa Balewa? Ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, wa hal shay'un yasunu min al-bawari. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi, Musa ko Abdulsalami? Sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ya rage ba. Umarun Dallaji Koro ya mace a Kumashi Sallau, ba su Talhatu yau a Zazzau, su Aminu Ila Aliyu Babba. Ya ce sun wuce sai ambatansu, kyan shigansu da kyan adansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zire da sun bari ba. Allahumma a'izzal islam wal muslimin.
Amin.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
اللهم يا بارئ البريات.
آمين.
ويا غافر الخطيات.
آمين.
ويا عالم الخفيات.
آمين.
المطلع على الضمائر والنيات.
آمين.
يا من أحاط بكل شيء علما.
آمين.
ووسع كل شيء رحمة.
آمين.
وقهر كل مخلوق عزة وحكما.
آمين.
اغفر لنا ذنوبنا.
آمين.
واستر عيوبنا.
آمين.
وزع عن يا رب العالمين.
آمين.
إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. وصلوا.